Gaba ta malam.
Na marhaba.
Gashi an waye gari da wannan mataki, ya aka ji da wannan sanarwa da aka tsince ta?
To shi mumini dama ai a shirye yake da kaddara ta alkhairi da kishiyarta, duka daga Allah take, kuma wajibinsa shine ya gaskata su, ya ban gaskiya, ya imani da su. Don haka na karɓi wannan kaddara bisa yadda da ita tare da daɗin rai.
To ganin cewa akwai wato tsarin mulki ya ba da damar duk ɗan Najeriya na da yancin da zai bauta abin da yake so, misali wani mataki za ku ɗauka? Za ku ɗauki matakin shari'a ne ko za ku ɗauki wani mataki daban?
To ni dai ba ni da wani ra'ayi na ɗaukar wani mataki, domin me? Shi zaluncin nan a bayyane yake, kuma masu hankali da dukkan masoya da muminai da suke bibiya ta sun san ba ni aka zalunta ba, musulunci aka zalunta. Risalar da nake iyarwa aka zalunta, ma'aiki da aka ɓata nake ƙoƙarin wankewa, illar da kafirai suke mana da riwayoyin nan nake zara kunamar jikin bom ɗin kai ya fashi. To wannan ne su aka zalunta. A matakin farko yanzu annabi aka zalunta, dan shi aka ɓaɓɓata ba ni ba. ‘Ya'yan gidansa aka zalunta da aka tauye yaƙin su, nake fito da yadda abu yake. Sannan musulunci aka zalunta da kafirai suke amfani da ruwayoyin nan suna rusa shi, duk ba ni aka zalunta ba. Saboda haka a matakin farko ina cewa babbar shari'a shine Ubangiji subhanahu wata'ala. A mataki na biyu, jan hankali ga su waɗanda suka yi wannan abu da cewa su sake nazari, abin da suka yi akwai zalunci cikinsa, su gyara.
Akwai kotuna wanda ake ba da mutum an zalunci shi zai iya zuwa ya kai ƙara.
Ba zan je ba, ba wata kotu da zan je, domin me? Hukuncin da duk iyakarsa shekara 2 ne, in dai masoya suka yi da gaske shekara 2 ne, ana samun sauyin gwamnati, magana ta kare, ba sai na je kotu ba. Za mu roƙi Allah ya sauya gwamnatin ya kawo wadda za ta yi adalci.
Ganin cewa akwai almajirai wanda suke goyon bayan ita wannan tafiya, wani kira za a yi akan su, tunda da dama wasu kamar sun dan harzuka da jin wannan?
Su kwantar da hankulansu, da farko su yi addu'a, su roƙi Allah ya bi mana, ya dafa mana wannan zalunci da aka yi mana, domin baya taɓar da wanda aka zalunta, ya gaggauta durƙusar da azzalimi. Na biyu, su ci gaba da bin hanyoyi na jan hankalin na jikin gwamnati, su nuna mata kuskuren da ta yi, dan ba ma son rigimar siyasa. Na uku, in duk wannan biyu ba, su ba hanyar da doka ta tanada ta lumana, shine inkinsu, su fita su kare aƙida, su samar da dama da za a ci gaba da bayyana haƙiƙar musulunci da inki, amma ba da jini ba. Wannan shine.
Godiya miki. Akwai ƙalubale da ake yawan yi a kanka.
To.
Kamar ana ganin kama kana wasu karatuka wanda ake ganin kamar ya dan saba.
Yanzu nan yan jaridar da suka wuce har ba su ne suka ɗau hoto. Da na nuna musu wani hadisi yanzu, ina ga daga nan suka jirfa hirar da ni. Hadisi ne gashi a gunsu sahihi ne. Irin hadisan da ni yanzu ƙoƙarin rusa nake, kafirai su kuma rusa annabi suke da su, kuma yana rusuwa a gun waɗanda suke zaton gaske ne. Wannan hadisan da na nuna wa 'yan jaridar da suke gaban ku, daga nan ba su kuma min tambaya ba.
Wani hadisi ne kenan?
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana buɗe cinyoyin Al-Husaini ya tsotsi gabansa. Gashi a Ɗabarani 2688. Daga nan suka tashi suka tafi. Irin wannan ina da sun fi 500.
To wato gyara kenan ake za a yi.
Ake ma yi. Ake ma yi. Ai hadisan suna nan. Me yasa ba sa iya faɗar su? Sai dai su faɗa dunkule ce ana zagin sahabbai. Ma'ana wanda suka ruwaito maganganun. Musa maganganun wa zagin wanda ya ce an yi ne. Shi yasa an ce me aka ce sai ka ji tsit, saboda ba su iya faɗa. Yanzu wannan na ɗauko ma shi ɗayan kasa faɗarsa ne. Don girmansa. Wannan al-Imam al-Husaini ne, yaro ne ƙarami kuma jikansa ne. Da haka na iya faɗa, amma na gaba ba zai faɗi ba. Kuma gashi sahihi a gunsu. Kuma a littafan da ake ta zagi na cewa na raina manya, su manyan suka rubuta wannan. Wannan abin da nake Musa kuma ba me jawo nake Musa nan, a tashoshi nake ji ana ta karanto su, ana farma annabi da su. Ni kuma na bincika na gano makiyansa ne suka kirkire su, kuma na ba da hujja da kowa ya gamsu abin da nake faɗa haka ne, ba a yi ba.
Wannan ba a yi ban ita ce ake cewa ina taɓa manya.